فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon halarta wannan masallaci na Juma'a na Kaduna State, Abuja, a wannan rana wato ta Juma'a mai muhimmanci, rana 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1446. Ma'ana wato mun shigo cikin goma na ƙarshe. Goma na ƙarshe ɗin nan su ne mahi muhimmancin wato lokuta a cikin watan Ramadan. A ciki akwai dare da Allah ya keɓance daban a wannan goma na ƙarshe ɗin nan. Wato shine dare mai albarka, dare mai albarka, dare na Lailatul Qadar. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ya saukar da sura gaba ɗaya wadda aka sa mata Suratul Qadar, wato surar daren Lailatul Qadar, dare mai girman daraja. Kuma Allah ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Lalle ne mun saukar da shi Alqur'ani fi Lailatul Qadar, a cikin dare mai girman albarka, dare mai albarka sosai. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Allah ya ce, me ya sanar da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ake ce ma Lailatul Qadar? Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani cikin daren Lailatul Qadar. Mai tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya sanar da kai, menene ma'anar daren Lailatul Qadar? Allah ya sake fassarawa, ya bayani da kansa. Yace Lailatul Qadar khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadar wato yafi watanni 1000 daraja. Khairun min alfi shahr. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha izin rabbihim. Allah ya ce a wannan dare din tanazzalul mala'ikatu, mala'iku kaf suna saukowa daga sama zuwa duniya. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, da ruhi shugabansu kenan, shugaban mala'iku. Wane ne shugabansu? Jibril alaihi salam. Barakallahu. Gaba ɗaya tawagan mala'iku da sai Allah ya saukar da su, ya ce suna saukowa. Saboda mi? Saboda girman wannan dare. Ba wani dare da ya samu wannan daraja sai shi. Tanazzalul mala'ikatu, suna sassaukowa sahu sahu, wasu bayan wasu. Wa ruhu fiha, da shugabansu mala'ika Jibril alaihi salam, dukansu amincin Allah ya tabbata gare su. Bi izin rabbihim, wato da izini na umarni na Allah subhanahu wata'ala mahalicinsu. Cewa kun min kulle amrin salamun, duk wani al'amari da zai kasance a wannan dare, ko menene zai faru, salamun, cikin aminci ne. Wannan dare amintaccen dare ne, wannan dare karɓaɓɓen dare ne. Ma'anar karɓaɓɓe, Allah yana karɓar duk ibadar da aka yi wannan dare.
Baki ɗaya duka akwai aminci, ba wani cutarwa, ba wani tashin hankali. Hi hatta matsalil fajar. To daren yana cikin wannan aminci har lokacin da alfijir ya fito, lokacin da za a daina yin sahur. Kaga Allah da kansa ya fassara, ya bayyana menene Lailatul Qadar ko menene yake faruwa a daren. Kaga Allah ya nuna cewa wannan daren da ya yi watanni 1000. Masu lissafi sun lissafa cewa watanni 1000 sun fi shekaru 83. Ma'ana kenan ibada za a yi ta tsawon shekaru 83 idan Allah ya sa mutum ya rayu har ya kai 83 ɗin. To a cikin wannan daren in ka yi sallah ɗaya, misali ka samu sallar isha'i a cikin daren Lailatul Qadar, to ya fi sallar isha'in ka ta shekara 83 in ma ka yi su. Saboda Allah ya ce khairun min alfi shahr. Duk wani aiki da ka yi shekarunka 83 in ma ka samu, to idan ka yi shi cikin daren Lailatul Qadar ya fi wancan khairun, Allah ya ce ya fi. Allah ya samu dace da daren, Allah ya gafarta mana. Saboda haka kada mu yi wasa da samun salloli na magarba, na isha'i, na ƙiyamun laili, da karatun Alƙur'ani, da yin sadaka, da kyakkyawan magana a cikin wannan lokaci, da itikafi da umra ga wanda ya samu hali. Kada wanda ya sakaci ya rasa wannan, domin ga falalar suna. Yana ɗaya daga cikin falala rahama da Allah ya wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shekarun ba su kai 100 ba, 60 ne ko wani abu. Amma ibada a cikin wannan daren to ga falalar shi ne. A cikin suratul Dukhan Allah ya ƙara bayanin ma'anar Lailatul Qadar. Allah subhanahu wata'ala ya ce hamin wal kitabil mubin. Wannan harfa guda biyu Allah kaɗai ya san ma'anarsu yadda malaman tafsiri suka yi ta bayani. Allah ya ce yana rantsuwa da littafi mabayyani mai bayyana komai daki daki, shine Alqur'ani. Da inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna lalle mu, inji Allah, anzalnahu mun saukar da shi, damiri pronoun na menene Alqur'ani, fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka. Wane ne dare mai albarka? Shine daren Lailatul Qadr. Ya tabbatar cewa ya saukar da shi Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mun kasance mu ne masu gargaɗi, mu ne masu wa'azi, inji Allah subhanahu wataala. Allah shi yake wa'azi domin ya aiko Alqur'ani, ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Allah subhanahu wataala ya ƙara bayani game da sha'anin Lailatul Qadr. Allah yake bayani da kansa, yake fassarawa. Ce fiha yubraqu kullu amrin hakim. Fiha, a cikin daren nan na Lailatul Qadr, yufraqu kullu amrin hakim. Allah ke bayyana wato duka wani al'amari, duka wani umarni hakimin, hukuntacce wanda ya hukunta. Wato duk abin da zai samu mutum na arziki ne Allah ya ba mashi, na mine ne, har da ajali wato na ƙarshen rayuwar mutum, duk wannan lokaci ne Allah ke sake tabbatar da shi. Kada ka ce to ba a san ranar da mutum zai mutuwa ba. Allah ya san ranar da kowa zai mutuwa, amma yana sa mala'iku su ƙara jaddadawa. Kun san akwai mala'ikan da malakul maut ko Azra'ilu ne ko? Eh? Wane ne? Malakul maut. To.
An gyara. Mala'ikan mutuwa. Shi fa yana nan yana aikin da Allah ya sa shi, yana kallo kawai wane ne za a bashi umarni ya je ya ɗauki rayuwar shi. Aikin shi kenan Allah ya ji. Ko ne mala'ika da aikin da Allah ya sa shi. Akwai wanda ƙaho ya riƙe, ya sa a bakinsa, jira ɗaya aka yi a ce ga ranar da zai hura shi duk duniya ta tashi gaba ki ɗaya. Ne sunan shi? Israfil ko? Malam. Eh, akwai shi, ai mun sani ce akwai wanda za a hura ƙaho. Wanda ba wanda zai gardama cewa za a hura ƙaho gaba ɗaya. Duk kowa ya mutu, sannan duk wanda yake cikin ƙasa ya taso. To saboda haka ajali ranar da koma zai mutu, sai Allah ya sake tabbatarwa a cikin wannan. Allah ya ce amran min indina, wato al'amari ne daga wurin mu, inji Allah. Inna kunna munzirin, ko munzirin ne ko mursil, inna kunna, lalle mu mun kasance mu ne masu aiko abin nan. Ma'ana wani yana ɗaya daga cikin fassara na daren Lailatul Qadr. To abin da ake so ga mutum a cikin waɗannan 10 na ƙarshe, an san dai tun farko ana so a karanta Alƙur'ani, tun farko ana so a yawaita salloli. An rubuto a cikin wato Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, da kuma hadisi da ya tabbata, wa kana min hadaihi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, daga cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallama yake a cikin watan Ramadana shine al-iksar min anwa'il ibadat, wato yawaita duk kowace irin ibada Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawaita. Wa kana Jibril alaihi salam, Jibril alaihi salam ya darasuhu alqur'ani fi Ramadan, yana zuwa suna darasi na alqur'ani, yana karantar da shi. Kuma idza laqiyahu Jibril, idan Jibril alaihi salam ya zo ya same shi, ajawada bil khair min rihi al mursal, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi kowa yawan aikata alkhairi na sadaka, ya yi kowa duk cikin mutane tun farko har yanzu a cikin watan Ramadan. Wanda ya kasance yawan sadaka, wal ihsan da kyautatawa, wa tilawatul Qur'an da karatun alqur'ani mai girma, wa salat da sallah, wa zikir da azkar, wal itikafi da itikafi. Wannan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi shi. Ya keɓance Ramadana musamman kwana 7 yana wannan itikafi saboda girman Lailatul Qadar da ɗaukakarta, kamar da bayani ya gabata. Duk abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yawaita a cikin 20 na farko, to kuma idan wannan 10 ya zo yakan linka, yakan linka. Saboda haka idan muna so mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama, duk ƙoƙarin da muka yo ciki 20 ɗin nan da suka gabata, to yanzu mu linka, mu linka, mu ƙara, mu ɗaura ɗamara mititai. Nabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan dare wato yana raya shi sosai, shine ihya'ul laili bil ibadat, raya dare da ibada. Mu kauce ma wato wasu abubuwa da ba su dace ba a cikin wannan lokaci. Mu ƙaurace ma shiga wasu shafuffuka na handset ɗinmu suna ɗauke mana lokaci. Sheɗan zai zo ya hana ka ɗauka Alƙur'ani ka karanta, kana ɗauka sai ka kama gyangyaɗi, kana jin bacci, kana jin angaje, amma kana buɗe handset shikenan sai ka ga baccin ya tafi. So yake ka ɓata lokaci a cikin handset ka ga me yake faruwa, wane labari ne sabo, me ya faru, me ake ciki, kana ta ƙoƙari. Sannan wasu mutane su kuma sun yi kowa turo ma mutum saƙonni a cikin wannan lokaci.
Idan kana cikin wasu group group haka, sai kaga an turo ma saƙonni ko ina ko ina ko. To yaushe kuma kake da lokaci, ko ba cikin Ramadan ba, da za ka duba su? Eh, watan Alƙur'ani ne, Ƙur'ani ya kamata a karanta. Duk tafsiri ko ne iri akwai cikin handset, kai ƙoƙari ka shiga ka karanta. Duk azkar na manzo sallallahu alaihi wasallama akwai su ciki, ka shiga ciki kai ta azkar. Duk addu'o'i da annabawa suka yi a cikin Alƙur'ani suna nan a ciki. Wasu malamai masu albarka sun tsara su daban. Kai ta karatun addu'o'in nan ya fi kana ta shiga Facebook. In ba shafin da za ka ji tafsiri ba, ba da wani amfani. Malamai ko ina yanzu suna nan suna ta tafsiri, ko ina, ko wane gari ana yada. To ka shige shi ya haika je kana duban wata shiririta daban. Eh, ka shiga wannan shafuffuka na tafsiri na addu'o'i ya fi. Allah ya samu dace. Qala sallallahu alaihi wasallam yuqazu ahlahu lis-salati fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tayar da iyalinsa a ciki. Wato ba kai namiji kawai ba mai gida ka tashi kana salloli, iyalanka mata da yara su kuma suna bacci ka ƙyale su. A'a, ka tada su. Ka zo da su masu zuwa masallaci su ma su yi ibada. Eh, kada ka bar su suna bacci, domin kai koyi, mu koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam shaddul mizar wal muradu i'tizaluhu nisaa. Wato yana daure belt ɗinsa ko abin nan zariyarsa, gyauto ɗinsa. Ya ce ma'ana shine yana ƙaurace ma iyalinsa. Ana haƙuri da iyali saboda wannan lokaci mai muhimmanci mai tsada. Ai ta ibada, a gaya masu wannan fa lokaci ne, kun san halin da muke ciki, kun san buƙatunmu da namu da na yara da wane ne da wane ne. To ga lokaci ya zo na karɓa addu'a, don Allah mu tashi. Duk wasu abubuwa personal namu na tsakanin a yi haƙuri da su, mu zo mu miƙa wa Allah subhanahu wata'ala. Ni haƙuri, kwana 10 ne kawai. Ka yi musu wa'azi, a yi musu nasiha cikin hikima, domin su ma kowa ya haƙura ya zo ya ta ibada, ya ta karatun Alƙur'ani. Eh, shi ne kada ka ce to ai Allah ya ce abin nan a lailatul siyam menene? Uhilla lakum lailatul siyam rafas min nisaikum. Kada ka zo kai capitalizing ga wannan aya ce a to an halitta muku abin nan zama da matanku a cikin dararruka. An san an halatta. To amma hawa wannan lokaci ne kaɗan, duk shekarar da ka yo kana tare da su duk bai siye ka ba, sai wannan kwana 10 kuma za su hana ka. Duk shekarar da duk abin da aka yi sai yanzu kwana 10 ba za a yi haƙuri da su ba. A ba su haƙuri, ta lokaci ne na biyan buƙata, saboda haka a yi. Qala sallallahu alaihi wasallama ya atakifu hadhihi ashara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi a cikin wayannan 10 na ƙarshe. Itikafi shine ka baro gidanka ka dawo masallaci, masallaci na juma'a, ka yi itikafi. Domin idan ka shiga masallacin da ba a juma'a ranar juma'a kuma dole sai ka fita ka je. Yana da kyau irin wannan masallaci na juma'a da ire-irensu mutum a ciki yake itikafi. Alhamdulillah, masu itikafi sun shigo nan su da yawa, muna musu barka da zuwa, muna musu fata ta alkhairi, muna roƙon Allah da mu da su duk ibadar da za mu ciki Allah karɓa mana. Da suka zo lafiya, ya sami ibada lafiya, kuma Allah ya karɓa mana ita. To shine ƙauracewa gida a dawo masallaci, a yi ta ibada, a yi ta ibada. Muhimmi a roƙi kyakkyawa duniya, a roƙi kyakkyawa lahira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani kuma yana mai neman lada don Allah, Gufira lahu ma taqaddama min zambi, an yafe masa abin da ya gabatar na zunubansa. An yafe masa abin da muka gabatar na zunubanmu. Shine manufa yin azumi da kuma neman lada sakamako daga Allah. Allah ya faɗa duka aiki na ɗan adam nasa ne ko? Ya ce illa siyam, amma banda azumi, banda azumi. Ya ce azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, kuma ni zan saka da shi. Kuma mahi ƙarancin abin da Allah zai saka ma mai azumi, idan dai azumi ya cika sharuɗansa, an cika sharuɗan azumi, ba a ci ba a sha ba, ba a yi ƙarya ba, ba a yi tayi da mutane ba, ba a yi shaida zur ba, ba a yi ta jidali da faɗa ba, an dai tsaya an yi ibada. In dai har ya cika wannan ƙa'ida, mafi ƙaranci Allah subhanahu wata'ala ce zai nisanta mutum tsakaninsa da wuta kwatankwacin nisan shekara 70. Allah ya nisanta mu daga wuta. Jama'a, ba bala'in da ya kai wuta, ba bala'in da ya kai wuta mutum ya shiga wuta. Wallahi Allah ya kare mu daga wuta. Shi yasa Allah yake cewa gufur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayan cewa gufura lahu ma taqaddama min zambi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so mana shine a gafarta mana zanubanmu da muka aikata. Wallahi tallahi, duk abin da mutum ya samu duniyar nan, duk abin da ya samu, duk abin da ya mallaka, idan ya je lahira tun cikin kabari ya ga alamun wuta, to yana gane ya hasara. Allah ya kare. Ba ya kamata musulmi duk wannan falala da gata da tausayi da Allah ya mana da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu watsi da su, mu sa kafa mu shure, domin mun san mutuwa dole ne mutum. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowa, kowace rayuwa sai ta mutu. Kowa ya sani yaushe za ta zo, Allahu alam, Allah shi ya sani. Aya mai ban tsoro kuma Allah ya ce wa in kullun illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Ba wani mutum wanda ba zai gangaro ta hanyar wuta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato kamar a ce ga wani kogi nan babba, teku, an yi gada. Idan akwai ruwa, ai gada ake yi, motoci su tsallake, mutane su hau su wuce, shanu da sauran dabbobi su wuce. To a lahira siraɗi ne, siraɗi ne, ana nan ga aljanna can, ga wuta nan, ga siraɗi, igiya siririya. To kuma sai an wuce ta, sai an hau, subhanallah, za a kai ga aljanna. Abu ne siriri mai tsananin kaifi, amma duk wanda azzalimi, duk wanda yake azzalimi, mai Allah ya ce wa nazar zalimina fiha jisiya. Duk wanda yake zalunci, mu kiyaye zalunci, sai ya fada. Duk wanda yake zalunci sai ya fada ciki. Allah ya kare mu daga wuta. Allah ya kare mu daga wuta. Mu roƙi aljanna jama'a. Kullum ana son mutum ya roƙi aljanna. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda yake cewa Allah ka bani aljanna, ka nisanta ni da wuta, to aljanna za ta ce ma Allah ka bashi mana, ka bashi. Allah ka ba mu aljanna. Shine kwanciyar hankalin, shine kwanciyar hankalin. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ana so a cikin wannan wata mutum wato ya girmama Allah sosai, ya ƙoƙari ya kawo kansa kusa ga Allah. Kada mutum ya nesa kansa, ya nesanta kansa daga Allah. A'a, lokaci ne da kowa zai kawo kansa kusa da Allah. Ko a cikin masallaci ne da mutane suka taru nan, ko a gidajensu ne, ko da sadaka ne, ko da ihsani ne, kyautatawa, duk kai ka kawo kanka kusa ga Allah subhanahu wataala. Aiki wanda zai sa Allah ya yarda da shi, to kusanta ne zuwa ga Allah. Musamman man karatun Alkur'ani mai girma. Malam ya ta mana bayani akan shi. Mu yi ƙoƙari mu san shi, musamman a shi, mu yi aiki da shi. Sannan tajdidul tauba, wato jaddada tuba, duka laifukan da muke mu ƙara tuba, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ni ta tuba muna laifuka wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba. Allah yana iya kama mu da laifin da ba mu sani ba, kuma Allah yana iya mana rahama da wani aiki na alheri da muka gani kamar kankane ne, bai taka kara ya karya ba, amma a wurin Allah mai girma ne, mai muhimmanci ne, sai Allah ya yi mana a ƙarshe. Hibzul lisan min al-ghiba wan namima wa ghairihima. Mutum yayi ƙoƙari musamman a cikin wannan wata ya tsare harshensa daga giba, mun haɗu wannan daga farko, daga annamimanci, giba yi da mutane. Ka zo kai ta tayi da Qur'ani mana, kai ta karatu, ba za ka iya abin nan ba, kai iya kasa ba sanin ma'anoninsu. To kai ta tayi wa'azi ne. Al-iksar min az-zikr wa du'a wa tilawati al-Qur'an, yawaita wato zikiri, ambaton Allah, kuma zikirin nan da addu'o'i su zamanto na sunna ne wanda suka fito cikin Alƙur'ani mai girma, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su, su ne karɓaɓɓu a wurin Allah. Sai mulazimatul masajidi wal muhafazatu ala salatil jama'a, shi ma wannan mun taɓa bayanin shi. Mutum ya lizamci masallatai, ko ina dai a same ka a masallaci, kuma da kiyaye salloli a cikin jama'a, jam'i, ka yi sallar jam'i a cikin jama'a, dama an ce tafi wanda ya sallah shi kaɗai da daraja 25 ko 27. To shi kuma a cikin watan Ramadan sallah ɗin nan ɗaya kuma ana linka ta har sau 10, wal hasanatu bi ashari amsalha. Aiki na alheri da mutum ya aikata, to za a linka masa shi har sau 10 ko fiye da abin da ya fi wannan yadda Allah ya so. Sai tajannubul asdiqaqi su'i, nisantar miyagun abokanai, ƙawaye waɗanda su ba Allah ne a gabansu ba, ba tsoron Allah ne a gabansu ba, ba tunanin lahira ne ya dame su ba, su duniya ce suke tunani, abinda suka ga dama suke tunani. Wannan wajibi ne, wajibi ne cikin watan Ramadan mutum ya ƙaurace musu. Ya ce watan azumi ne, ni wannan abu ba wani ba kaɗai watan azumi ba, ko ya wuce, kai ƙoƙari ka bar mummunan makwabci, abin aboki, ka nisance shi. Kuma ya isa gare mu tafsiri da wa'azoji da ake yi a cikin watan Ramadan, mu ji tsoron Allah, mu nisanci abin da miyagun abokanai. Sai muhasabatun nafs, hisabi, mutum yawa kansa hisabi, ya ga cewa to yau me na aikata na alkhairi wanda Allah zai iya gafarta mana. Domin hadisi ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka munbari, aka ji ya ce amin, ya ƙara takawa, aka ji ya ce amin na biyu, ya ƙara takawa ya ce amin na uku. Ba a je yana magana ba, ba a je ya karanta wata aya ba. Amin, amin, amin. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun ji ka ce amin, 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 ba mu ji abin da kake cewa. Ya ce Jibril alaihi salam ya zo ce, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, zan yi wasu addu'o'i. Mala'ika Jibril ne zai addu'a. Ya ce to ka ce amin kawai. Shugaban mala'iku zai yi addu'a, shugaban halittu zai ce amin, kawai ka ce amin. Ya ce duk wanda watan Ramadan ya fito har ya ƙare bai aikata aikin da za a gafarta masa ba, to Allah ya nisanta shi daga rahama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Kaga magana ta ƙare. Shugabannin mala'iku Allah ya aiko shi zuwa ga shugabannin halittu yayyanta da ana addu'a ana karɓa. Ba addu'a da ta kai wannan.
Kuma umarni ne daga Allah cewa je ka yi addu'a ka ce ya ce amin. Ya ce shi ne na ce amin. Na biyu ya ce duk wanda ya rayu da iyayensa bai masu biyayya ba, bai kyautata musu ba, ya zo yana ta fitina da su, yana ta bijire musu, yana wulaƙanta su, ya fifita wasu a kan su, su da suka haife shi, suka raine shi, suka wahala da shi, fitsarinsa da kashinsa da cizonsa da kukansa da fitinarsa da komai nasa an yi masa, da sutura da komai sun yi masa, sun yi ta renonsa, sun yi ta masa addu'o'i ya girma ya zama wani abin kirki. To yanzu ya girma ya samu, to kuma ya samu wanda suka hisu yanzu. Bai yi butulci ba? Ya yi butulci. Ko wanda ya ka ba, ko wani ya ɗauko ka a matsayin yaro, ya sa ka a dukiyarsa ya maka komai, sai da ka yi ƙarfi, da ka kafi shi, kafi ƙarfin shi, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ba ka ci amana ba? Balle iyaye. Iyaye sun fi da so ɗansu ya fi su. Kullum kuwa so yake ɗansa ya fi shi, ya fi shi zama mutumin kirki, ya mahe kowa. To duk wanda ya wulaƙanta su, Allah ya nisanta shi daga rahama. Ka ce amin. Sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Saboda haka wannan yana nuna me? Dole ne mutum ya wa iyayensa biyayya, dole ne ya kyautata musu, dole ne ya yi musu abin da suke so, matuƙar ba sabon Allah ne ba, matuƙar ba kafirci za a sa shi ba. Dole ne. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah ya riga ya hukunci. Cewa kar a bauta wa kowa sai shi, amma iyaye a kyautata musu, a kyautata musu. Ke Allah ya ce ma wala taqul lafi ma uffin. Magana ta tsawa ta tir ba kyauta ba, dan kai kana dan zamani, ka san duniya, ka san iya magana, ka yi komi, ka waye, su zo su yi magana su irin tasu, sai ka ga cewa kai bai dace. To wannan haramun ne. Wa ya koya ma magana? Wa ya koya mana magana? Ba waye ba. Ai su ne za su fara ce ma baba, mama, duk abin da ka sani su ne za su ce ma wannan ga sunansa, wannan kaza, ai kaza, bar kaza. Yanzu kai dan ka zama wani abu za ka ce wai ba su iya magana ba, ko ka ce wai magana ba ta dace da lokaci ko zamani ba. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kada wanda ya haka, kada wanda ya wannan yana daga cikin manyan manyan zunuban da suke auka mutum wuta, huququl walidain, saba wa iyaye. Abu na uku ya ce Jibril ya ce mun duk wanda aka ce Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, a ambaci sunan mazo a ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mutum bai ce ba, wato ba kai salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ambaci sunansa sai ka ƙyale. Ya ce to shi ma Allah ya nisanta shi daga rahmarsa. Nabi alaihi salam ya ce amin, amin. To cikin wayannan abubuwa guda uku menene mai wahala? Menene mai wahala? Ka zo kai salloli cikin jam'i, kai sadaka, ka karanta alqur'ani shine mai wahala. Ka wa iyayenka ladabi, ka kyautata musu shine mai wahala. A ce Annabi Muhammad ka karasa shi sallallahu alaihi wasallam shine mai wahala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure.